الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Jimada al-Ukhra, hijira 1444, ya yi daidai da 4 ga watan 1 2023 a sabuwar shekaran Bature, a wannan anguwa mai albarka, anguwar Tudun Wada Yamma, a wannan masallaci mai albarka na marigaya guda biyu, Alhaji Abubakar Kawundo da kuma marigayi Alhaji Manga, da suka yi ta'asisin wannan masallaci. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya ɗaya zuri'arsu da namu gaba ɗaya. Sauran bayan Allah da suke ma masallacin nan hidima, Allah musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Kuma muna wannan karatu ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwa. Sauran jagororinmu, Allah ya taimake su, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da malaman da suke dafa masa a dukkan matakai, muna roƙon Allah ya wuce musu gaba, mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. A muna nan a cikin wannan littafi Tahdhibu Targhib wa Tarhib na Ibn al-Mundhiri. A mai irin na wannan zai duba shafi na 127, hadisi na 193. Ma'ana mun fara bayani akan at-targhibu fi qiyamil layl. A mun fara magana akan babin da yake magana akan kwadaitarwa akan tsayuwan dare. Mun ji idan mutum ya kwanta irin kullin da shaidan yake akan sa har guda uku. Kuma daga karanta hadisin nan kowa ya gaskata wannan, ka kwanta zaka ji duk wannan abun haka yake. A wannan hadisi, wa anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala: قام النبي صلى الله عليه وسلم حتى تورمت قدماه، فقيل له: قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال: أفلا أكون عبدا شكورا. مغيرة يكاونا حديثي yace Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya tashi, ma'ana yana ta filfili, hatta tawarramat qadama, har sai da kafarsa ta tara ruwa. Kun gane, ana fasarawa da haka, ko a ce har kafarsa ta kumbura. Ma'ana yawan tsayuwa a wuri ɗaya na iya sa kafa ta kumbura. Kun gane ko? Yanzu wani wanda bai saba tafiya ma a mota ba, da za ka ɗauke shi a mota, inda irin homa ne da take da ƙananan kujeru nan da Kaduna, in ya bata ga kafafinsa su kumbura. To kaga wannan yana zaune ma, to tsayuwa yana kawa ko ne yana nuna tsawon zaman ya kawo kumburin kafa. Wannan kuma ba sai an gaya ma wata tsawon tsayuwan ya kawo kumburin kafa. Ausaka, ma'ana ko dai tafukan kafofinsa su kumbura, ko kuma har kwabri ma sai ya kumbura. Kaga an tsaya da yawa. Faqila la, sai aka ce wa manzon Allah, wasu malamai suka ce ai matarsa Aisha kenan, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullah, an yafe ma zunubi wanda kai da an yafe ma, wanda za ka yi in za ka yi a baya ma an yafe ma. Jama'a, wannan ba gara ba sa ba ne. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wannan manzon Allah an yafe masa, in kafin yayi an yafe masa, wanda yayi an yafe masa. Ai kun ga wasu sun zo sun nemi izinin manzon Allah za a je yaki, suka ce muna da uzuri. Allah ce a'a, ku je, ku je, ku je, ku je, kuna da uzuri. Na da uzuri eh, amma uzurin kariya ne. Sai Allah ya ce masa: afa Allahu anka lima adinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Shi manzon Allah bai san abin da mutum ya ɓoye a zuciya ba, da ya sani da bai ba su izini ba kenan. Kisa Allah ce hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin, har sai ya bayyana maka masu gaskiya da makaryata. Amma ka ji abun, afa Allahu anka, na yafe maka, me yasa ka ba su izini?
Ko kuma na yafe maka a lokacin da kake ba su izini. Ma'ana abun laifi ne, amma Allah ya ce ya yafe. Idan Allah ya ce ya yafe, me ya rage jama'a? To manzon Allah sai ya ce afala akunu abdan shakura, ni ba zan zama bawa mai godiya ba? Jama'a, in an yafe mun sai in kwanta. Kaga muna da bambanci da sahabbai. Manzon Allah ba ya shiga wata gona ba, Abubakar ya shigo, manzon Allah ya zauna a bakin rijiya, ya sa kafofinsa ta ciki. Abubakar ya shigo, ce amma dalla, Allah ya ce mun kai dan aljanna ne. Ce yau duk mai rabo in ya zo nan dan aljanna ne. Sai da mutum 10 suka shigo. Duk wanda ya shigo a ce kai ma zauna a nan, dan aljanna ne kai. Sun kwanta. Na sha gaya mana waɗanda suka je Badar duka 313, duka Allah ya ce musu if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ce ku duk abin da kuka ga dama, na yafe muku, sai kun shiga aljanna. Ni da kai in muka samu garantin nan za a yi tsiya barin gaba. Haka dai na farko azumi ma sai an yi rigima da mutum, musamman da yake zuwa mana a lokacin zafin nan. Ba abin da mutum zai yi, kuma ka taba shi ya zazzage ka, ya yi magana ya ce yana da certificate na shiga aljanna. Amma su karawa suka yi. Shi yasa su za ka ji an yi mutum alkawarin aljanna a nan, kai ya ƙara aiki aka ƙara mar, ya ƙara aiki aka ƙara mar, alkawari kan alkawari malam. Ko ba an yi da yawa ba? Usman sau nawa aka masa alkawarin shiga aljanna? Ai ba iyaka. An yi an kuma, an yi an kuma, an yi an kuma, an yi an kuma, an yi an kuma. To amma duk da haka manzon Allah ya ce man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna. Usman ya sake ba da kuɗi ya saye ta. Manzon Allah ya zo ya kafa mambari, za a yi lancin, a kawo taimako fi sabilillah. Usman ya kawo. Lancin na farko ya kare, aka sake kafa mambari a kara lancin a take fa, ba bayan wata ɗaya ba, bayan shekara guda ba. Usman ya sake bayarwa. Wannan ya shuɗe, aka sake lancin, Usman ya sake awa. Da annabi ya hau mambari ya ce ma darra Usmanu ma amila ba'da al-yawm. Duk abin da Usman yayi, gudun bayan da ya bayar a wannan lancin din ba zai cutar da shi ba har abada. Kaga aljanna a can, aljanna a can, aljanna a can, aljanna a can. Wa'annan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan su ma haka ya ga manzon Allah, sai ya ce afala akunu abdan shakura, aye ba zan bawa mai godiya ba? Kenan ni'iman da Allah ya maka ka gane addinin nan, wallahi tallahi babban ni'ima ne. Ka gode wa Allah da wannan ni'ima. Allah ya maka ni'ima da gane addini ko ga kar zuwa wajen sallah, wurin karatu, wurin wa'azi, kiyaye haramun gwargwadon hali, kusantan ayyukan alheri gwargwadon hali. La'alla sai wani abu na duniya da damunka, ko talauci, ko mata mai rigima, ko ɗanka ya abin nan, ka zo ka gagara bacci, ka ta mutsul mutsul, ka yi menene. A dawo ka tuna kuma Allah ya ma ni'ima mai girman gaskiya sa ka kana gane addini. Duk arzikin da zai ba mutum zai samu a duniyar nan, mulki, arziki, wane ne, in fa bai gane addini ba an yi aikin banza. Duk rayuwar duniyar nan da kake gani, dattawan da suke cikin mu nan ɗin nan, wanda kana ganin dattijo na fi kowa shekaru, kana kiransa a nan sai ya tashi ya fara gaya maka shekara kaza kaza baya, shikenan ya gama da su. Kuma wannan shekarun da wuya ya maimaita su, kuma shikenan an yi duniya an gama, za a ci gaba da duniyar ko ba shi. Amma wanda ya gane addini shi ya huta. Mun gane wannan? Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito, hadisi na 1130, Muslim hadisi na 2819, Nasa'i a juz'i na 3 hadisi na 219, Tirmidhi hadisi na 412. Wa fi riwayatin lahuma wa Tirmidhi, a wata riwaya, ma'ana kenan tunda an ce lahuma shine na Muslim da Nasa'i, wali Tirmidhi ko kuma hadisin Nasa'i da Tirmidhi, amma wannan riwayan ta Tirmidhi ne. In kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la yaqumu, manzon Allah yana tsayawa nafila, aw la yusalli, ko kuma riwayan tace yana sallah, hatta tarima qadama, har sai kafofinsa sun kumbura, aw saqa, ko kabrinsa sai sun kumbura. Fa yuqalu la, sai a ce ya Muhammad, ya Rasulullah, ka sassauta wa kanka. Fa yaqulu afala akunu abdan shakura, ni ba zan zama mai godiya ba? In Allah ya yafe mun sai na kwanta. Aini yafi zama wajibi a koyi abu a gare ni. Aikin hajji ma ya ce khudhu anni manasikakum.
A sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ha, a wurinsa za a koya. Shi yasa da ni da kai da ke da ku gaba ɗaya mu tashi mu yi sallah a cikin dare, mustahabbi ne, an so mu, amma manzon Allah dole sai yayi. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Manzon Allah cikin dare ya tashi ya ta nafilfili, wannan shi dole ne. Shi yasa manzon Allah har da rana yana ramawa in wani abu ya sa bai samu ba. Amma ni da kai duka idan mutum ya kyautata ma kansa, amma dai da'abu salihi, da'abu salihi, wannan aiki ne na magabatan ƙwarai, tashi da daddare a nafilfili ko da raka'a biyu ne. Kwanciya a yi ta bacci duka ɗin nan matsala ne. Allah ya kiyaye. Hadisi na 194, wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn al-As a shi yana daga cikin sahabban da manzon Allah yake son su. Da ya ga ana son sa ma sai ya ɗauka ya fi son kowa, wato ya fi son sa fiye da kowa. Manzon Allah yana son sa tun yana yaro ƙarami yayi aure. Dan shi Amr ibn al-As ya girmi ɗansa Abdullahi da shekara 13 ne kacal. Ma'ana tsakanin baban da ɗan shekara 13 ne. Kaga ai aure da wuri ko? Yanzu akwai wanda ya kusa shekara 35 bai aure ba. Ko ba a samu? Kaga ai akwai damuwa ko? Matsala ne fa sosai. Su in ka dubi tarihin sahabbai waɗanda suka tashi ba su da gata da suka samu matsalar rayuwa ma yawanci ba wanda ya wuce shekara 25. Manzo Allah kaga ya tashi cikin abubuwa kaza kaza, ya tashi bai san babansa ba, mamarsa kaza, waye waye, amma duk da haka shekararsa 25 ne aure. Amma su Ali ibn Abi Talib wasu shekara 18, 19, 20, gaya 21. Ko? Duk da cewa ni Allah bai taɓa nuna mun Ahlus sunna mai shekara 22 bai aure ba. Ban taɓa gani ba ni inda ido. Sai ko ana samu ko kai ka taɓa gani a To shi da manzon Allah ya sa shi shugabanci, akwai manyan sahabbai da ya sa shi ne zaɓe ya zaɓa ahabbu nasi ilayka. Kenan wa ka fi so? Shi annabi sa annabi zai ce mai abin da ake nufi Aisha ko su a lokacin kai dole ne ka sai ya ce a minar rijal nake nufi ya rasulullah, a maza. Sai ya ce abuha babanta na fi so. Sai Amru ya ya ga aka kara maka shi a kira wani, in aka sake turawa a kira wani, aka sake turawa a kira wani, kafin ya zo za a gane ko? Kaga gidan su Aisha sun ce an fi son su, an fi son ya za a yi ɗan ta'adda ba za su yi gaba da su ba? Ya za a yi ba za a musu hasada? Ayoyi nawa suka sauka akan gidan Abubakar da 'ya'yansa? Wallahi tallahi dole a musu hasada. Wannan na masu baƙaƙen kaya ba ina nufin kai ba fa. Zo suka bala'i suna zagin su, sun kushe ta, sun kushe su. Manzo Allah kuma ya ce su yafi so duk duniya. Mutum biyu da za a ware a duniya, Aisha da babanta, an ce condemn. Ita yar wuta, shi dan wuta. Wanda ya ce yana son su, shi ina za su kai shi? Eh, Allah so. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala ahabbu salati ila Allah salatu Dawuda. Sallar da Allah ya fi so ita ce sallar Annabi Dawuda. Wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawuda. Azumin da Allah ya fi so azumin Annabi Dawuda. Kana yanamu nisfal layl, yana bacci rabin dare. Daga yayi sallar isha sai ya ta bacci, ya ta bacci, ya ta bacci har kusan ƙarfe 1 dare. Wa yaqumu sulusa, sai tashi one third, one third na dare sai ya tashi. In ya dan yi sallah yayi sallah, wa yanamu sudusa, 1 bisa 6 ya sake bacci. Yana yin kaga ashe ba ma kan dare ake ba. Na mutum ya taba dan ya san kanshi, domin in mutum ya kuskure ya kwana yana sallah kuma zai iya yana bacci bai sallah, kaga kuma ba haka ake so.
Yasumu yawman, yana azumi rana guda, wa yuftir yawma, sai ce wanda kaga ya rungumo azumi ya dinga yi, duk wanda yake azumi kullum la sama man sama abad, duk wanda yake azumi kullum bai da lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wani bawan Allah, ba su sake haɗuwa ba sai da shekara ta zagayo. Ya Rasulullah, ka gane ni ne muka haɗu baran nan kaza kaza, sai ya gano ce cif ɗaya nan ya naga ka koma kalan taliya wani ɗan siri haka. Ya ce ai tun da muka rabu da kai azumi nake ban sha ba. Sai ya ce kai, sum shahra sabar, ka azumci watan haƙuri, shine Ramadan, annaba ake kiransa watan haƙuri. Daga nan sai ka uku a wata za a baka ladan kayi shekara guda kana azumi. Wani sahabi ya ce bari ya je gidan abokinsa. Ya je, abokin ya tashi zai na fili da dare, sai ya ci abinci. Da safe sai ya kawo abokin abincin karyawa, ya ce ina abinci ya ce abinci ya sai rana ya ce ma abin da na san kai aboki ne, amma gidan nan ba za ka kwana. Ƙarshe abokin ya kai ƙaran mutumin gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma aka ce a Abu Darda'i ne, wani ya shigo ya ce ya na ganki mutabaddila, ba ado, ta ce a abokin ka bai da komai da duniya, ni din ma ba kula ni yake ba. Allah ya ce kai ne ya kace sauka kullum? Ya ce kullum sai ya sauka. Ya kake azumi? Ya ce kullum mana. A'a, kullum azumi, kullum sallah. Sallah fa? Ya ce ba na sallah. Ja bari in gaya maka, kana sauka a wata? Sai ya Rasulullah, inni utiqu afdala min dhalik, ni zan iya sauka. Suna gangaro, annabi ya ce to kana sauka a kwana 3? Ya ce na wuce na, ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce masa to kana sauka a kwana 3? Ya ce na wuce na. Ya ce a duk wanda ya sauke ƙasar kwana 3 bai fahimci Qur'ani. Kawai mutum zai rungumi Qur'ani kafin a kira sallar asubahi ya ce ina. Manzo Allah ya ce dai bai fahimci Qur'ani. Dan magana ce ta Allah. Sallah ma aka nuna masa ga yanda zai azumi, duk ya ce inni utiqu afdal min zalik. Bai daina ba tukun yunwa ta kama shi. Sai aka je na cewa ya laitani aqastu rukhsata rasulillah, ina ma da manzon Allah ya bani sauƙi na karɓa, yanzu na rungumo ɗauka yana ban wahala. Jama'a, ashe aikin ibada daidai da sauƙi, ka yi ta yi har a ce ya mutu yana yi. Gane jama'a, azumi babban abu, saboda sauƙi aka ce in kai uku a wata za a baka ladan kayi wata guda. Domin kowane ɗaya al'ashiri menene guda ɗaya bi ashiri amsaliha, azumi ɗaya kwana 10, azumi ɗaya kwana 10. In kai wa'annan ka zo ka hada da Ramadan ba kamar kai shekara kana azumi. Idan kaga kai kana da ƙarfi, to zo kai na annabi Dauda, sumu yawman wa yuftiru yawman. Yau in kai azumi, gobe ka sha, jibi azumi, gata ka sha, ka ta yin haka. Kuma mun gane wannan. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito, hadisi na 1100, hadisi na 1331, Muslim hadisi na 1159, Abu Dawud hadisi na 2448, Nasa'i a juz'in sa na 3 hadisi na 213, Ibn Majah hadisi na 1077, Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 770 daidai. Wa an Jabir radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه وذلك كل ليلة. Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil layli la sa'a, cikin dare akwai wani lokaci, la yuwafiquha rajulun muslim, mutum musulmi ba zai dace da lokacin bai, yasalullah ta'ala khairan, yana roƙon Allah alheri na al'amarin duniya, mata yake so, jari yake so, jarrabawa yake son ci, kaza, gonarsa yake so ta yi kyau, waye waye, wal akhirah ko lahira, yana son hurul ini, yana son wildanun mukhalladun, yana son gidan aljanna, yana son gaisawa da manzon Allah, yana son ganin Allah a gidan aljanna, illa a'tahu iyyahu, Allah zai bashi kuma kowane dare. To jama'a, wanne ne lokacin? Kun ga ai manzon Allah ya faɗi.
Irin wannan a ran Juma'a ko inna fil jumu'ati la sa'a la yuwafiquha 'abdun muslim aw mu'min yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyah. Ranar Juma'a ma akwai, amma shi kan da rana ma. Ibn Hajar, in kun duba Fathul Bari, ɗaya da ya kawo maganganu guda 42. Na taɓa rubuta su na yi tafin na rarrabawa. Maganganu guda 42, sai ka yi ta yi wanda ka dace. Domin an ta maganganu, wasu ce lokacin da alfijir yake fitowa, wasu ce bayan ka yi sallar asubahi, wasu ce dab da rana za ta fito, wasu ce in rana ta yi zawali, wasu ce shigowar ka masallacin juma'a, wasu ce in ladan ya kira sallah kafin liman ya fara khutba, wasu ce a in liman din ya sauko kafin ya ce a daidaita sahu, wasu ce in an yi sallama kafin a fara, wasu, amma dai an fi rinjaye da cewa bayan la'asar. Domin magabata ba ɗaya ba ba biyu ba sun ce idan muka yi addu'a ranar Arfa bayan sallar la'asar, shekara ba ta dawowa sai mun ga wannan addu'a duka, ba kowace sai buƙata ta biya. Ranar Arfa bayan la'asar in dai kai addu'a. Don haka ka shirya. Wannan bayan auren ka shekara 5 ba su ka shirya. Allah da za su. Amma na dare da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi Muslim cewa yanzilu rabbuna subhanahu wa ta'ala hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Allah yana saukowa sama ta ɗaya, wani irin sauka ban sani ba, amma yana sauka sama ta ɗaya lokacin da one third na dare ya rage. Yaqulu man yad'uni fa astajiba la. Abinda Allah yake cewa, wa zai roƙe in amsa mar? Wa zai nemi gafara na in gafarta masa? Wa zai nemi kaza in bashi? Ina bacci. Ana ta bacci. To irin wannan lokacin bacci yana daɗi. Ba mun karanta hadisi a baya cewa an hana mutum zagin mai farkar da shi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tasubbu dika fa innahu yuqizu lis-salah. Kar ku zagi zakara, yana farkar da mutane sallah. Sai malamai suka ce, ko alam ka sa a wayarka, in dai alam ɗin ka sa ne dan ta tashe ka kai qiyamul layli ko dan sallar asubahi, ita ma kar ka zage ta tana tayar da kai kai. Ka san wani shi zai saita alam ɗinsa da kansa ƙarfe 1, ai 2 saura kwata. Kila kila. Iska ya kashe. Sai ya take jan bakin ruwa. Sai da safe kai. Lokacin bacci ne ruwan ido. To kai asarar wannan daren, zai dawo? Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, hadisi na 757. Akwai alhasu ala al-iksar min qiyamil layl. Akwai maganan kwadaitarwa mutum ya dinga qiyamul layl, lima fihi min shukril abdi li khaliqi, saboda bawa yana gode ma Allah, wa mujahadatihi li nafsi, kuma yana koya wa ransa ƙoƙari, wa hamliha ala ma takrah, ko mutum yana sa ransa ta yi abin da ba ta so, dan tsayuwan dare ba so ake bai ake, wa tarkiha ma taladdu bi, kuma mutum ya sa ransa ta bar abin da take jin daɗi. Akwai mashru'iyyatu iqadhi ahlihi li qiyamil layli wa tanbihihim. Ana so in mutum ya tashi da dare ya tada iyalinsa, saboda hadisin da ya ce, rahimallahu abdan qama min al-layl, Allah ya ji kan bawan da ya tashi da dare ya sallah da daddare, matarsa yake, wance salamatu tashi ki sallah, ta ki, ya ɗago ruwa a kai yar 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 yar. Ya tashi ki sallah. Allah ya ji kan matar da ta tashi sallah, baban su wane, baban Aminu ka tashi, ya ki, ta kwara mar ruwa. Amma tun da sallar nan ba dole ba ne. In kin san zaki ki roƙa muku Allah. In ka san kai ma za a yi kwana 3 kuna artabu da ita, ba ta kai ka roƙa muku ba dole ba ne. Wannan kuna da fahimtar juna ne kawai. Kar wani ya ce na karanta wani hadisi kuma in ji ana kira na su, kaga wani ban gaya ma ba. Eh, kowa ya san da matarsa ne, gaskiyar magana kenan. Tunda ba dole ba ne. Lima fi dhalika min mazid al-fadl wal ajr. Saboda tsayuwan dare da iyali akwai ƙarin falala. Wa wiqayati al-ahli wan nafsi min haba'il ash-shaytan. Ko mutum yana kiyaye kansa da tarakun shaytan. Dhikrullahi ta'ala wa ibadatuhu fi jawfi al-layli tuwarrisu an-nishata fi an-nafsi. Wato ambaton Allah da bauta ma Allah cikin dare yana gadar ma rai nishaɗi. Wa tudhhibul Wal muqta, tana tafiyar da bakin ciki da jin haushi. Wa tatrudu shaytan wa waswasihi, tana koran shaytan, tana koran waswasin shaytan. At-tahajjud fil layl min wasa'il an-najati yawm al-qiyamah. Mutum ya tashi dare ya nafilfili na daga cikin abin da ke sa mutum ya tsira ranar tashin alkiyama. Wa ziyadati darajati inda Allah ta'ala, da ƙarin samun darajoji a wurin Allah, lima fihi min iradatin qawiyya fi hirmanin nafsi ko ladidil manam, saboda ka hana kanka jin daɗin bacci, kai kuma Allah zai baka damar ka huta a gidan aljanna. Me yasa kai wannan? Ibtigha'u mardatillahi azza wa jalla, dan neman yarda. Babi na gaba malam ya ce at-targhibu min salati al-insani wa qira'ati hala an-nu'as. Akwai tsoratarwa wajen mutum yayi sallah ko ya kama karatu gengedi ya rinjaye shi. Kada ka kuskura gengedi ya rinjaye ka ka kama karatu Qur'ani. Kar ka kuskura gengedi ya rinjaye ka ka kama yin sallah. Akwai wani abokin mu, ba zan faɗi sunan shi ba saboda an san shi a nan. In za a yi musabaka na ƙaura masallaci, za a yi musabaka na ƙaura masallaci, to shi zai iya kwana bai yi bacci ba, bai yi karatu. Zai zo ya zauna. Wa kana Allahu aliman hakima, wa kana Allahu aliman hakima. Sai tambaye ta yanzu me ne a wajen mahaddaci ne yake wahala a kana sai minti 20. Tunda a zaune yake sai kuma ya sake faɗa wa kana Allahu aliman hakima, wa kana Allahu aliman hakima, wa kana Allahu aliman. Kwana shafi 1. Wannan me aka yi kenan? Allah da kwantawa ya yi zuwa shafi ya tashi da ƙarfin sai kama karatu ya awa 3 lafiya. Ko bai yi ba? Kar ka kuskura gengediya. To jama'a, kaga wannan alayin addini kenan ko? Ba sai mu ce kar ka yi gengedi ma in kana karatu. Ba damuwa a nan ba. Ka lodo mutane a mota ka kama gengedi, je ka tada mota, ai akwai ganganci a wannan magana. Kisan ganganci kai. Da haka direbobi sai su kula. Ko kuma kana ce mu matsa ne mu je, shi bacci sata yake. In ka ce a matsa, ƙarfin mutum bacci yake. Ka san fa ana steady abu da maleji ya wuce 100. To mu ɗin nan sai wu kuma. Tabbas, ai motsi kaɗan ne magana ya kare. Haka bacci wani irin abu ne wanda Allah ya ɗora wa mutum, sai mutum ya yi shi a zaune. Ko kwanakin da mutum bai yi bacci ba ya wasa sai haukace. Ƙwarai da gaske. Yau kana da aiki kana ihu. Me ya faru? Sai ka duba mahaukaci sai ya tada hauka yana duka sai duk yadda ya ba shi wani magani ba zai bacci ba. Sai ka ce ba shi magani. Bacci ne mutuwa. Za ka gane haka yanzu wani ka san akwai masu bacci masu suna iya sun cire kayan jikinsu su sa mayafi. Wani mayafin nasa ma fari ne kuma gadonsa na Qur'ani ne. Zai kwanta yana bacci sai ka zo ka ka ji gawa sai gawa man ka taɓa ta taɓa kunama mutum yana bacci ba ta harbin sa, ba ta harbin gawa, ba ta harbin kansa. Idan ka ga mutum kunama ta harbe shi yana bacci, to irin masu birgiman nan ne. Ka zai birgima kuwa yana da rai kenan, ta gano shi kenan. Amma in dai mai bacci in ya kwanta, ka sa akwai wanda yanzu benci kamar nan zai iya kwanciya a kansa ya kwana. Amma akwai wanda gadonsa ko ya kai masallacin da sai ya faɗo. Yi wani shi kuma haka yake, gadonsa ko ya kai gidan masallacin da sai ya faɗi ƙasa. Amma wani kuma inda rabin nan ne in zai juya ya san lokacin da zai juya sai ya isa kai. Kaga ba iri ɗaya suke. Allah ya gane. An Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala idza na'asa ahadukum fi as-salati falyarqud hatta yadhhab anhu an-nawm. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce idza na'asa ahadukum, idan ɗayan ku yayi gingiri fi salati yana sallah, falyarqud, ya miƙe ya kwanta kawai, hatta yadhhab anhu an-nawm, sai baccin ya tafi. Fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'is, idan ɗayan ku yana sallah yana gingadi, la'allahu yadhhabu yastaghfir, wata madadin yana astaghfirullah wa yasubba nafsahu, sai ya koma yana zagin kansa.
Lafazin idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyansarif. Idan ɗayan ku ya fara sallah, bacci ya danne shi, ya tashi ya bar sallah. Fala'allahu yad'u ala nafsihi wa huwa la yadri. Wata sai ya je yana yi wa kansa addu'a bai sani ba. Wani zai ce ai yawa kansa addu'a ba komai. A'a, a larabci in an ce wa huwa yad'u li nafsihi, addu'an alheri, wa huwa yad'u ala nafsihi, addu'an sharri. Kun gane ko? Shine wa huwa wala'allahu yad'u ala nafsihi. In ya wasa sai je dinga yi wa kansa addu'an sharri, wa huwa la yadri, bai sani. Amma an ce da'a lahu, ya masa addu'an alheri, da'a alaihi, ya masa addu'an sharri. Kun gane ko? Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: idza na'asa ahadukum fi as-salati falyanam hatta ya'lama ma yaqra'u. Anas ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce idza na'asa ahadukum fi salah, idan ɗayan ku yake gengedi yana sallah, falyanam, ya kama bacci kawai, ya samu sallah ya sai hatta ya'lama ma yaqra, kada ya kuskure ya sallah sai ya san me yake karantawa. Kuma mun ji wannan. Bukhari ya ruwaito hadisi na 2013 a 213, Nasa'i volume na 1 hadisi na 216, illa annahu qala: idza na'asa ahadukum fi salatihi falyansarif falyadtaji. Amma a riwaya ya ce ya tafi kawai sai ya kwanta. Wannan shine abin da ya fi masa kamata. At-tarhibu min nawmil insani ila as-sabahi wa tarki qiyami shay'in min al-layl. Gaskiya akwai tsoratarwa mutum ya tabbaci har asuba, bai tsaya a dare yayi ko da nafila. Kada mutum ya yi. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ana zaune da manzo Allah sai aka kawo labari, sai aka koyi suna wani mutum, ya Rasulullah, abun mamaki cikin sahabbanka, wai bayan sallar isha da ya kama baccinsa bai farka ba har sai asuba ya fito. Mu yanzu wannan ba mai ƙoƙari ake irga shi ba. Jama'a ko mu ya kwana bacci ma fito asuba ba ƙirga cikin masu ƙoƙari ba. Kan shi har hira ake ya bai tashi ba. Na ga wani mutum abun mamaki, shi ma an san sunan shi ne azumi yayi a Ramadan. Malam tun da ya kwanta bacci azumi shi ne bai farka sai da aka dawo daga tafsiri. Nan ma sai da aka buga mar ƙofa ya farka. Lam yusalli dhuhra wala al-asra wala al-maghriba wala aftara wala al-isha'a wala qiyam Ramadan wala wala wala. Da ya tashi ya rude ya rasa yin sahur zai yi ne ko buɗe baki zai. Wannan an bar shi sai ya hada da wani sahur, in aka bai sai ya hada da wani sahur. Kaga wannan bacci girman sa bai ne. Wasu akwai bacci. Sai aka ce manzo ga wani fa ya ci bacci har asuba. Qala dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunayhi. Yace ai shaytan ne ya zo ya samu kunnuwan sai ya cika masa da fitsari. Aw qala fi udhunihi, ko da ya kwanta a nan sai shaytan ya zo cika masa wannan da fitsari. Duk wanda kaga ya kwanta bai tashi ya koda nafila raka'a biyu cikin dare ba sai sallar asuba ya fito, dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunayhi. Shaytan ya jima yana fitsari a kunnen mutane. Wannan wanda ya sa'a ma shi ya sa ai mun karanta a baya, in ka tashi daga bacci ƙarfe samu shaƙa ruwa a hancin ka hanci ka ce shi.
Hadisi na 774, Nasa'i hadisi na 204 a juz'i na 3, Ibn Majah hadisi na 133, Ahmad hadisi na 427 a juz'i. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان، كان يقوم الليل فترك قيام الليل. عبد الله بن عمرو بن العاص yace manzon Allah yace mun: ya Abdullah, ya kai Abdullahi, la takun misla fulan, kada ka zama irin wane. Kaga manzon Allah sai ya ɓoye su. Kana yaqumul layl, da mun san yana tashi da daddare na filfili, daga baya fataraka qiyamul layl, sai aka ya daina, sai dai fitowa asuba kadai. Kar ka kuskura ka zama irin sa. To mu ma kenan kar mu zama hakan ko? Yanzu wani shi da na filfila, tunda yanzu muna jimada al'ukura ko? Ba yanzu azumi sauran kwana 69 ba, in ya kai ma kenan. Kaga azumi sauran kwana kaɗan, ko 70 kai zan ce ko 70 haka da motsi kaɗan. To wani yanzu shi da ƙiyamun laili sai Ramadan ya zo, in ya wuce kuma Allah ya kai mu baɗi ko? Amma kuma abinda mutane ba su gane ba shine wani zai iya finka aiki a duniyan nan sosai, in ka dage a shekara ɗaya in ya rasu sai ka wuce shi. In gane? Na sha gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan asuba, sai ya ga wasu na ta kuskus a gefen masallaci, ya ce ku zo, me ya faru? Ya Rasulullah, sahabin ka wani mai ƙoƙarin nan da ya rasu, wannan ya ce yayi mafarki ya gansu a gidan aljanna, sahabin ka wani ya wuce shi kuma ko rabinsa bai kai a ƙoƙari ba. Sai manzo Allah ya ce me abun mamaki, shi wancan bana shekaransa ɗaya da rasuwa, wannan kuma yayi sallah, yayi azumi, ya je juma'a, yayi kaza, yayi kaza, ai a shekara ɗayan nan sai ya ƙetare shi. Kun gane? Mu fa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka taba lada ne, duk abin da ka taba lada. Zaka shiga ban daki kai addu'a lada, ka biya buƙatar naka, ka ba da kafa ƙarfi akan hagu lada, kai addu'a kaza lada, duk gabar da ka wanke zunubinta ya fita, ko ba haka ba? Taku da zaka je masallaci, taku ɗaya lada, taku ɗaya ana goge ma zunubi, ko ba haka ba? Idan ka riske sahun farko kaza, an yi sallan, ka karanta ayatul kursi, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai in baka mutu ba. Duba ba, duk lada, duk abin da ka taba lada, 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 lada. Da zan ce, ah, to ai an gama sallah magariba ba su koma ba, ce a'a, to ai wanda ya zauna bayan an yi sallah bai tafi, yana jiran ai sallah ya tafi, sai manzo Allah ce fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Ana baka ladan wato tare kafa na wanda kafirai za su zo su yi musulunci barna. Yanzu ana ta bamu wannan ladan. Kai in ma kai kaɗai ne ma ka zauna a sallah, bayan ka yi sallama ka zauna, a la yazalu fi salat man tazara salah, ana ta rubuta maka kana sallah, kana sallah, kana sallah har wata sallar ta zo. Ka duba ba jama'a, ai da rahamar Allah ba za mu shiga wuta ba. Dan lada ya kewaye mu ta ko ina ka taba lada him. Kai saboda tausayawa, idan aka samu sakalu irinmu, ya manzo Allah ya wani hadisi ce to tunda wasu sakalu ne abin ya gagara, sun gagara tashi, amma dai suna da ƙoƙarin zuwa sallar isha da sallar asubahi. Ya manzo Allah ya ce man sallal isha fi jama'a fa ka'annama qama nisful layl. To duk wanda ya zo ya sallan isha a cikin jam'i za a bashi ladan yayi rabin dare yana nafila. Tunda malalaci ne ya je an bashi ladan. Wanda ya zo sallan asubahi a cikin jam'i za a bashi ladan full dare, ya je an bashi tunda malalaci. Jama'a wannan ma ba falala ba ne. To kafin kai sallan asuban da za a baka full kana sallan, sai aka ce to ga rakatan alfajiri. Ya malamai suka ce in kana karanta Fatiha, Fatiha shi kuma ya fi duniya da abin da ke cikinta. Hadda Japan, hadda Saudiya ma. Raka'a biya fi duniya da abin da ke cikinta. Sai ka gama sallah kuma baka tafi gida ba, sai kai wannan addu'a. Kace Subhanallah adada khalqi wa midada kalimati wa zinata arshi wa rida nafsihi. Wannan ladan Allah ne sai iya ladan da zaka samu ranar tashin alkiyama. Sai aka zo aka yi sallah, rana ta fito, kai sallah na fila raka biyu, sai manzo ya ce salatul awwabi. Ranar tashin alkiyama sai an tara mutane, ainal ladina yu ina wanda suka dawwama suna sallan walaha, sallan da kuke cewa sallan tsofi, sallan masu hikima ne. Ce hadha babukum udkhuluhu bi rahmatillah, ga ƙofar ku nan, ku je ku shiga da rahmar Allah. Kai jama'a, jama'a, ta ina ne ba lada? Yau ne ce to shi kuma ai dan buga buga ne. Ce to dan buga buga sannu, ga manzon Allah ya ce dinarun anfaqtahu ala raqaba, dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinarun anfaqtahu ala ahlik, wa a'zamuha ajara alladhi anfaqtahu ala ahlik. Kaje kai fama, lebura ne kai, dan buge buge ne kai, waye ka samo kuɗi, da wanda ka ba da fi sabilillah, da wanda ka taimaki miskini, da wanda ka taimaki bawa aka yanta shi, da wanda ka yi ce ne rigis aka kawo aka ci a gidanka, to wanda ya fi girman lada wanda ka ciyar da iyalinka, nan ma sai an baka lada. Bayan wannan in kai rungumo ce fa ne ka zo ka ba su, sai a zuciyar ka ce ya Allah, sadaka ne, lada kashi biyu: ladan ka sauke wajibin da Allah ya dora mana ka ciyar da iyalinka, ladan ka yi sadaka da naman miya kilo guda, kuma hada kai za a ci ba. Fi sabilillahi jama'a, wannan in ba a musulunci ba ina za a samu wannan? Na sha faɗa, yanzu wannan wutan ba mu take amfana ba, ai da bai kamata a ba mu ladanta ba in a tunani ne, tunda mu muka yi amfani da kayan mu. Sai mu nemi taimako fi sabilillahi, sayo mai mu sha fanka, kowa kamar ya limshe ido, kuma sai a ba mu lada, kuma muka yi amfani da shi ba. Yalla ce to tunda a addini na kuka yi wa, to kuma na ba ku lada. Yi ai kamar laiha ne, sai katon rago ka cinye kuma a baka lada. Ai da ya kamata abu naman da ka ci, ai da ya kamata a ce ladan ka, ka ci ladan ka ƙwarai da gaske, da ya kamata a ce ka cinye ladan ka kai kam, amma kuma ka cinye ragon kuma a baka lada. Wallahi tallahi musulmi ya more. Shi yasa idan aka dinga kwantsama mutane a gidan aljanna ranar tashin alkiyama, wallahi an ce shedan sai ya ce yana ga yau shi ma zai shiga aljanna. Duk iskancin da yayin nan sai ya ce yana ga shi ma zai shiga aljanna saboda rahama kawai. Sai an nemo wani kana ganin sa niga niga, sai wannan qala la ilaha illa kuyin aljanna da shi, wane ma aljanna, aljanna, aljanna. Kai yana ga kan iska na iskan na kai ma ai na riƙe aqida, shi akwai aqida, akwai iskanci iskanci, sai Allah ya sa shi aljanna da rahamarsa. Saboda al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inna hadhihi ummatukum ummatun marhuma, wannan al'umma ce da za a mata rahama duk azabar da za a mata a nan duniya ne. Azaban da za a yi wa al'umman manzo Allah a nan duniya, wani azabarsa talauci, ai shi kasan ba daɗi ko? Wani azabarsa ulsa, maganin gargajiya kan ya kai ya buɗe shago shi ba. Wani azabarsa shekara 10 yana noma baya kyau. Wani azabarsa muguwar mata, wata azabar ta mugun miji, wani azabansa mugayen yaya, wani azabansa mugun mai gida, wani azabansa yaron mugun yaron shago, wani azabansa gidan haya, wani azabansa rashin mata. Ko ba haka ba? To kowa an riga an gama masa nasa. Ranar lahira sai rahama. Allah yana da rahama 100, goma goma sau goma, in ji Bahaushe. Rahama ɗaya ya sauko da ita duniya, da shi muke jin tausayin juna. Kana jin tausayin ɗanka har ka ji tausayin ɗan wani. Dabba ma in ka saba da ita, in za a yanka ta sai ka matsa, baka jin tausayinta. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya zo da rahama 99. In a ɗaya wannan muka samu wannan jin kai, me kake tunanin 99? In Allah ya yarda ba ɗan wuta a cikin mu nan kaf. Wata ran sai an nuna mana wannan bidiyon a gidan aljanna. Ina magana nan ina cewa da ikon Allah ba ɗan wuta a cikin mu ko ɗaya, kuma sai mun gan mu a haka ɗin ba ɗan wutan da ikon Allah. Sai mu gaggaisa, in yi sama, in yi sama, in yi sama, kowa dai ya yi sama gwargwadon hali. Eh, gaskiya. Amin. Mu je ne kuma. To, lokaci ya Riga ya kawo kai, za mu yi matsaya a nan. Muna maraba da zuwan ɗaya daga cikin abokanmu, Malam Alkasim ɗan sanda, Allah ya saka da alkhairi. Shi Malam Alkasim yana daga cikin bayan Allah da gaskiya Allah ya taimake su. Mun san da an ce aikin ɗan sanda sai ana ganin kamar aikin banza ne, amma mutane akwai abin da wasu gane. Akwai liman ma na banza, akwai makarancin Qur'ani na banza. To ai ƙarshen wajen da ake zaton kirki kenan ko? Da haka ba aiki ne banza ba, mutumin da ke aikin kawai shi ne banza. Da haka duk aiki akwai na kirki, akwai na banza. Wanda ya haddace Qur'ani ya rubutu da jini, wanda shi na Allah ne shi. To kaga ashe ko ina akwai na kirki. Gaskiya ni yana daga cikin wanda nake yabawa na gaba gaba sosai, Allah ya saka masa alkhairi. Duk da cewa ban sani ba ko yanzu ya rage tsokana, amma da kam cikin abokanmu nan da shi da marigayi Zakariya, Allah ya ci kansa, da Mala Yaya, wayannan ƙarshe ne. Ya manta wani abu da suka taɓa mana. Ka san da abokai suna da zumunci, musamman in harkan karatun Qur'ani ya haɗa. Za mu taso daga can da kafa mu zo a Jeka da Fari, za su zo, za a je Abuja. Wata rana muka zo Jeka da Fari, lokacin ma sai an ɗan zo bakin titi can a ɗan tari taxi, sai a saka a gaba. Sai ba ko shi ya ko suka tare mana taxi. Sun san ba mu da kuɗi ba. Idan ka zo bakunta wajen mutum ya tare maka taxi, yana nufin me kenan? Zai biya ma ko? Suna tare taxi, muna shiga suka ruga a guje. Mu ma muka ce wait, muka fita muka ruga a guje. Ban manta ba har yanzu. To Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ka haɗa mu a gidan aljanna da rahamarka. Allah ya ce muke mu. Na'am. Amin, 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 amin. Amin. Idan mutum yana son ‘ya'yansa su yi haddan Alƙur'ani, na farko ɗora su akan layi ake yi. Abinda nake nufi da ɗorawa akan layi, mu ɗauki Husari, Allah ya masa rahama, duk da cewa Allah ya masa jarraba da ‘ya guda ɗaya ta babbar mawaƙiya a ƙasar Misra. Amma bayan Husari ya rasu, daga baya ta gyara har ta gina masallaci. Amma lalle lokacin yayi yayi ba inda bai ba, abu ya gagara. Matakan da mutum ya kamata ya ɗauka shine yayi niyan yana so za su haddace, ya kai su wurin da ake ba da karatun da gaske. Kuma in son samu ne ma, inda hali, shi kuma ya zama yana binciken karatun yadda ya kamata. Ma'ana na abu na gaba shine abin da ya sa na kama ganin Husari, ya zama akwai wata ja'iza, wata kyauta da zai ce wanda ya kai izu 2 zan masa kaza. Yaro na daga cikin abin da ke jan hankalinsa yin kyauta. Wanda ya yi izu 2 zan ɗinka masa daga ciki da wani misali, sai a je a fafata. Wannan ya halatta. Wanda bai haddace ba ya rasa. Wannan ya ga an so ka zo ka ɗauke ku a hoto, ka sa kishi. Wanda ya haddace izu 10 zan saya masa keke, ya haddace kuma ka saya ba. Wanda ya yi kaza zan masa kaza, wanda ya yi kaza zan masa kaza. Wannan yana daga cikin abin da ke taimaka. Sauran mutum ya ta addu'a, yawwa, kuma yana bibiyan karatu inda hali. Yanzu an samu sauƙi, ga su Malam Alkasim ɗin, tambaye su lokacin da muke yin hadda, wa'annan kayan zamani na abin ɗin babu. Akwai wani mutum a nan tsohuwar kasuwa yana recording, wallahi mun lallaba muka samu wani ƙasar na Indiya, sai mu kai masa, shi zai mayar mana mai shawi ko Husari ko menene. Ga mutumin da in cika alkawari. Daga can gwamna za mu yi sau ya fi 20, ya ce maka ka dawo, tafiya kafa fa, yaro bai dame shi ba, mu je mu dawo. Wallahi mutum zai buga buga ya sai tsohuwar rediyo, wannan yake sawa yana ci. To amma yanzu za ka isa Ƙur'anin na malamai sun fi 100 a cikin nan, amma ba a iya yi. Yaran na saya musu MP da Allah ka kaddara duk da asuba, musamman ma irin na mai shawin na in yara ne, yana yi ana bi, sai su ji kamar su ne. Wannan hanya ce da yake taimaka ƙwarai da gasken gaske. In Allah ya da mutum ya bi wannan, to gaskiya zai cin magaci. Allah ya taimake mu.
Allah ya tabbatar masa, Allah ya tabbatar masa, Allah ya sa albarka. Amin, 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 Allah ya tabbatar. Okay. Abin da za a yi, wannan huɗu ne, za su kasa shi da ne kawai. In gane ko? Shi namiji zai ɗau biyu, su kuma za su ɗau ɗaya. Shi kenan, magana ya ƙare. To Allah ya biya mana buƙata duniya. Aiki ba, Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da nasara. Amin. Wa alaikum salam. وصلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka, shugabanninmu da malamanmu da suka gabata, Sheikh Abubakar Mahmud, Sheikh Ismail Idris, da sauran malamai na ɓoye da na bayyane, da iyayenmu da ƴan uwa da waɗanda suka ta'asisin masallacin nan duka, Allah muna roƙonka ka rahama gare su. Ya Allah, mu da muke da sauran rayuwa da sauran jagorori da shugabanni da ƴan uwa da abokai da yayo da ƙanne duka, muna roƙonka mana baiwa cikawa da imani. Ya Allah, shi wannan bawan Allah da ke nema abun wannan abu na alkhairi, alheri na hannunka, Allah ka bashi. Wannan aiki da aka sa a gaba, Allah ka kawo buɗi da hanya cikin gaggawa kuma cikin albarka. Ya Allah, kowa a nan yana da buƙatan alheri, Allah ka biya masa. Kowa yana da damuwa, Allah ka yaye masa. Ubangiji Allah ka ƙara haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ka cire gaba da ƙiyayya tsakaninmu. Allah muna fuskantar zaɓe kusa kusa na, Allah ka ba mu zaɓaɓɓu da za su zama alheri a gare mu da addinin mu. Ya Allah, wannan sanyi Allah ka fidda mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.